Ciwon suga wani cuta ne da take da matuƙar hatsari ga al'umma maza da mata. Wannan cuta mai hatsari ce ga lafiyan ɗan adam, baya ga nan yana jawo wasu cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Alamomin ciwon suga su ne: ciwon suga yana da wasu alamomi waɗanda da zarar mutum ya ji yana fama da irinsu, to sai ya gaggawa wajen yin rigakafi. Na ɗaya, yawan fitsari, ramewa, yawan kasala, yawan jin ƙishirwa, rashin ƙarfin maza, yawan cin abinci, daɗewa da ciwo ko gyambo. A duk lokacin da mutum ya yi fitsari shazumamu na yawo a kai, to alama ne na wannan cuta. Abincin gargajiya yana matuƙar taimakawa mai ciwon suga kamar zogale, yaɗiya, tafasa, har ma da rama. Za kuma a iya amfani da naman kajin gida, kifi, kankana, gwanda, lemu mai ɓawo, kabeji da sauransu. Maganin ciwon suga a gargajiyance, shan ganyen mangwaro akai-akai yana da matuƙar amfani a jiki, kuma yana maganin hana kumburin ciki. Yana da kyau ka jurewa shan wannan ganyen mangwaro a duk safiya domin ganin yadda suga da ke cikin jikinka zai sauka cikin sauri. To bari mu bi likitan namu na mako domin jin hatsarin ciwon suga.
Sunana Pharmacist Suleiman Abdulhakim. Ciwon shuga lalura ce wadda take samun bayan Allah yadda jikinsu ba ta iya sarrafa ainihin shuga yadda ya kamata. Akwai abin da ake ce ma pancreas da turanci, shi ke ba da wasu sanadari da ake ce ma insulin a jikin ɗan adam. To wannan insulin ɗin shi ke sarrafa shuga. Wasu bayan Allah ba sa samun wannan insulin isasshe saboda wannan pancreas da ya samu lalura. Akwai kuma waɗanda suna samun pancreas isassu, amma akwai abin da ake ce ma receptors a jikin ɗan adam wanda suke shi insulin ɗin ke haɗuwa da su, wanda ta nan zai aikinsa. To a nan saboda ba a samu wannan haɗuwa ba ɗin sosai, yakan zama a samu lalura shuga ya yawa a jikin ɗan adam. Duk abin da ake yi ba warkewa ake yi ba, ba wani magani ake da shi wanda ake sha domin a warke gaba ɗaya ba. Amma akwai magungunan da mutum yana sha zai samu sauƙi matuƙa, kuma ba za a gane cewa yana da lalura ba. Shine mutum ya ƙoƙari na farko ya san irin abubuwan da zai riƙa ci, kada a ta ci abinci barkatai. Mutum ya ci abinci kamar misali yadda muke yi wasu cikinmu, za a ci abinci, a ci tuwo mai yawa, kuma a ɗauki irin 50 cl na Coca-Cola a ɗaura, kuma ba a exercise. Abu na biyu, exercise yana da mahimmanci, wato motsa jiki sosai. Yana da kyau mutum ya riƙa motsa jiki, kuma ga masu ƙiba su yi ƙoƙari su rage ƙiba. Su ne abubuwan da ya kamata a riƙa yi.
To Allah ya kare mu daga kamuwa da wannan cuta, kuma idan har mutum na ɗauke da ita, to ya kwantar da hankalinsa tare da shan magunguna domin rigakafi. Ƙarshen rahoton kenan. Amina Muhammad Sani, Kwandon Koli.